Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wadda ni Fatima Rabi Gwadabe zan gabatar muku da shi na wannan lokaci. A tare da ni kuma don gabatar muku da shirin, bakonmu na yau shine Abdulrashid Marwan Suleiman, wato wanda aka fi sani da Abba Piano. Abdulrashid, salamu alaikum.
Fati, barka dai.
Barkanmu dai. Na maka sallama baka ansa ba, amincin ne baka so?
Amma alaiki salam.
To masha Allah. Wato kafin ma daina abin nan, ni ka san abin da ya dan ban mamaki ma?
A'a.
Like ana ta ce maka da Abba Piano na san ka, sai a yau na san sunanka Abdulrashid.
Eh, shi kin san suna na gaskiya, wasu irin tun a makaranta akwai nickname.
Ko a ɗan karanta a ɓoye, amma dai kawai a shawara ka koma Abdulrashid ɗinka.
Yau, ko a ɗan karanta a ɓoye.
To masu kallon mu, idan har ba ku manta ba, a shirin mu na Akushi da Rufi da ya gabata a ɓangaren mu na Fatima's Moments, mun yi katarin zaɓo muku jihar Katsina, wanda kamar yadda muka faɗa yau wannan jiha za mu wakilta a shirin mu na Akushi da Rufi. Wato za mu yi ɗaya daga cikin abinci ko in ce girke-girke na gargajiya na ita wannan jiha. A ɗan taƙaice abin da zan iya cewa game da ita wannan jiha, dama akwai kirarin da ake wa Katsinawa, ake cewa Katsinawa na Dikko ɗakin kara, kunya gare ku ba dai tsoro ba. Wanda ita wannan jiha ta shahara a ɓangaren karɓar baƙi da zaman lafiya, zumunci da dai sauransu. Har ila yau kuma ita wannan jiha idan muka duba a cikin ɓangare na Najeriya, tana wato ɓangare na arewa maso yamma, wanda ake turanci ake cewa North West kenan. Kuma ita wannan jiha ta Katsina an ƙirƙire ta a shekarar 1987, wato wanda ake cewa 1987 kenan a turance, from former Kaduna State. Kuma akwai garuruwa da dama da suka yi shura, akwai irin su Daura, Funtuwa, Dutsin Ma, Malumfashi da dai sauransu.
Funtuwa, Malumfashi, sosai.
Wanda kuma dai kaga ita ma dai jiha ce a ɓangaren daman arewa, kuma ita ma dai kin kaga jiha ce da ta yi shura, kaga ɓangaren kasuwanci, suna yin noma, suna kiwo da dai sauransu. Ga kuma dai abinci kala-kala.
Kuma abinci kala kala, sannan ta yi boda da Nijar ma ta gurin Jibiya.
Abin da dai tabbas makwabciyarmu dama ga Jibi, ai dama duk Jibi ita ma Katsina ce.
Jibiya, eh, Jibiya, eh, ga Jibiya. Haka ne.
To masu kallon mu dai ba tare da ɓata lokaci ba, yau abin da za mu yi muku kusan zan iya cewa shi abin ma an san shi a wannan gurin, tunda shi wannan abinci da za mu yi har waƙa ma ya masa ya waƙance shi. Wato za mu yi muku takayaga. Masu kallon mu, kafin mu fara da ita wannan takayaga, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi takayaga: ana buƙatar garin rogo, attaruhu, albasa, sinadarin ɗanɗano, gishiri da kuma mai.
Masha Allah. Abba Piano, takayaga.
An Wannan haka yake.
Mu a Kanawa mun fi saninta da wainar rogo.
Wainar rogo ko ƙosan rogo.
Mm.
Wasu kuma suka ce masa ɗan bagalaje.
Mm. Thank you. Ka san ɗan bagalajen na shi yake ban wahala gurin tunawa. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga shi dai abubuwan masu kallo sun ga abin da za a yi, za ka fara haɗa mana ita wannan takayaga.
To yanzu dai abin da za mu buƙata na haɗa wannan takayaga, mun kamar da masu kallo suke gani, muna da garinmu na niƙaƙƙen rogo.
Mm. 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 Eh.
Rogo, idan ka niƙa rogonka,
Eh.
ka tankaɗe shi yayi sosai ma kuwa za ka tankaɗe shi.
Ana buƙata a tankaɗe kenan.
In ka tankaɗe shi, ya yi laushi sosai gaskiya.
Mm. Eh, ana gaskiya niƙon ma irin niƙon laushi ɗin nan ne.
Yauwa, yauwa, yayi laushi sosai. In ka zo yadda kake son sa, misali mu tun da bari mu ɗan ƙara haka ma, in muka ƙara haka, yauwa, ya ishe mu.
Mm. Mm. Mm.
So in muka tamu haka, sai mu buƙaci ruwan zafi.
Mm.
Ruwan ba mai irin zafi sosai ba.
Kamar dai ruwan ɗumi.
Yauwa, ruwan ɗumi. Yauwa, kin ga kamar wannan yayi wanda ba zai ƙona ka ba.
Eh. Eh.
In ka tashi daman yana nan a gefenka.
Eh.
Sai mu samu
Mm. Ko bari in baka wannan?
kayanmu.
Tunda wancan kaga in za mu ɗibi.
Yauwa, in za mu ɗiba ne, zan zuba abubuwa, attaruhu da ɗanɗano.
Oke, za ka zuba su attaruhu ne? To. Mm.
Misali kin ga muna da albasa, tana da ita a gefe.
Mm.
Ya danganta da yadda kake son ta fa, amma wani kin san yana son albasa da yawa a abinci, wani kuma baya so.
Eh. Wani kuma baya so.
Yauwa, idan baka so ba sai ka sa ba. Yauwa, sannan wasu kuma suna iya ba wai yayyankawa za su yi ba, sai dai su jajjaga, ya jajjage, yauwa, ɗan ruwa ruwan.
Eh. Eh. Eh, da ɗan ruwa-ruwanta ɗin nan.
Wani kuma yayyankawa zai yi slide haka, abubuwa haka.
Mm. Ga kuma attaruhu shi ma.
Ga attaruhu shi ma. Wasu kuma sukan saka ma ba ma irin farar albasar ba, lawashi, lawashin albasa, yauwa, kore koren in ya ɗan fito sosai shi ne.
Eh, lawashi ya ɗan yi kore-koren nan ya fito. Eh.
To tunda kin ga garin namu ba shi da yawa yawa, bari mu bar shi haka.
Yawa. Kada ya yaji.
Yauwa, yau kai yayi yaji.
Ko da ke dama ai za a ci da yaji.
Wasu ma suna so, suna son yayi yajin.
Mm.
Kin san ba shi Baki yadda yake.
Mm.
Yauwa, wasu mutanen da sukan ɗan saka farin ɗanɗano.
Eh.
Amma ya danganta da duk wanda kake so.
A yanzu tunda mu muna da varieties.
A yanzu muna yau muna da kala kalan ɗanɗano da yawa. To sai ka yi amfani da wanda ranka yake so.
Eh. Eh.
In ka tashi shi ma sai ka zuba shi daidai yadda idan kai ɗin za ka ɗanɗana ma, in ma bai ji ba za ka iya ƙarawa.
Eh, sai ka ƙara. Kuma ka gani ai ni wannan farin ma gaskiya zai sa ka ga ba za ta ɗan yi duhu ba. Za ka ganta a kalarta sosai.
Yauwa, yauwa, sosai ta yi kalar yadda ake buƙata.
Eh.
Shi ma gishiri ba wani da yawa za ka sa ba saboda garin ya danganta da yanayin garin da kake buƙata. Idan bai maka ba za ka iya ƙarawa daga baya.
Eh. Masha Allah.
Yauwa. To idan ka tashi kai haka sai ka zo sai ka saka abinka.
Mm.
Yayin da za ka dinga juya wannan suna haɗe jikinsu ɗin, za ka iya saka hannu.
Mm. Mm.
Ka saka hannu sai ka juya ɗin, ka juya, ka juya, ka juya.
Eh, musamman in ka tabbatar daman ka wanke hannunka ka kwaɓa kenan.
Yauwa, ka wanke hannunka a wanke, yauwa, eh, ka kwaɓa. Ko kuma ka saka safa irin ta wadda ake amfani da ita ta girki.
Eh. Eh.
Yanzu za mu zuba da ruwan ɗuminmu.
Ruwa. Mm.
Kuma kwaɓin ana so ya kwaɓu ne da tauri za ka yi shi, ba ruwa-ruwa ba ne gaskiya.
Mm. Ba ruwa-ruwa ba. Ba kamar a ce yadda za a kwaɓa su na fulawa ba.
Yauwa, za ka yi shi kwaɓi ne da tauri.
Eh. Eh.
Kana yi, kana yi, kana haɗewa. Yauwa. To.
Na ga man mu ya ɗan fara zafi.
Yauwa.
Amma dai okay.
Kafin lokacin ka kunna daman manka ya yi zafi sosai yadda za ka ga in kana kwaɓawar za ki dinga ganin kayan miyan suna fitowa.
Eh, ai shi sa yayi zafi kenan. Eh. Mm.
Kuma kar ki damu da wai ruwa kin ga kamar ruwan yayi yawa.
Eh.
Da muka zuba kin ga za ki kamar ruwan kamar da yayi yawa ko?
Amfanin daman dai kar ka kunzuma shi kenan lokaci guda.
Yauwa, kar ka kunzuba shi lokaci guda ba zai maka yadda kake so ba.
Eh.
Amma ka tashi kai haka kin ga yanzu sai mu ƙara ruwan mu.
Kaɗan.
Yauwa.
Kuma dai gashi gaskiya ƙanshin rogo sai tashi yake.
To. Kin gani.
Gaskiya ne Abba, wato tsaba ina tunanin ƙaunar dai wannan takaya gan shi yasa ma har ka waƙe ta.
Ai
Kuma dai gaskiya dama ai abu ne da na gargajiya tun iyaye da kakanni.
abu ne wanda na gargajiya wanda ba kowa, yauwa, ba kowa ne ma yake yin sa ba.
Ai to arewacin Najeriya nan sai dai in ce garuruwa ɗai-ɗai ne.
Musamman yanzu ƙannenmu, yauwa, a titi gaskiya yanzu ana yin sa sosai, sosai ma kuwa, sosai ma.
Yanda ake ƙosai da awara a titi kaga shi ma haka ake yi, street food ne sosai. Mm.
Yauwa, to kin gani?
Ya haɗe jikin shi.
Ya haɗe jikinsa.
Masha Allah.
Daman manmu ya riga ya yi zafi.
Mm.
Yauwa, kada dai mutum ya sake ya zamana cewa baya ɗauko shi haka. Ba zai in ya danƙo ya fi.
Mm.
Kin gani? Sannan ita takayaga, ita takayaga tana da wani sirri, Anty Fati.
Kuma a haka dai gaskiya sai ya kama da eh. Mm.
Idan sunan nata takayagar, so kake ta amsa sunanta takayaga, to ka tabbatar cewa akwai wani style da ake yi mata wanda bambancinta da wani kalar abinci ita ta fita daban.
Mm. Mm. Uh-huh. Mm. To ya style ɗin yake?
Yauwa, zan nuna miki za ki gani.
Bismillah.
Idan ka tashi za ka saka ta,
Mm.
yauwa, to kin ga yanzu za ka ajiye ruwanka a gefe dama. In ka tashi za ka saka ɗin, za ka zo sai ka ɗan dangwali ruwa haka.
Mm. Mhm.
Ɗan ki ɗan dangwali ruwa haka, ki ɗan murza a hannunki sai ki ɗauko ƙullunki haka misali.
Mm. Eh.
Kin gani?
Eh.
Ita a yadda take so ake sawayen hannunka na ƙasan nan su fito a jikinta.
Eh. Uh-huh. Na gane.
Idan sawayen hannun nan naka ƙwaya ukun nan suka fito a jikinta, to shi ne ka yi takayaga.
Suka fito. Eh. Okay.
Bambancinta da wani abun wanda za ki ga babu wannan sawun hannun.
Eh.
Kin ga a saman wannan ɗan yatsan nawa ne kaɗai ƙwaya ɗaya.
Guda ɗaya.
To shi za ki ɗan sassaita shi haka, ki haka, ki haka, ki haka.
Eh. Mm.
Amma ƙasan akwai wannan sawun hannun.
Mm. In aka saka?
Kika saka misali.
Eh, ai ko gashi.
Kin gani?
Mm. Kuma dai gaskiya kaga a hakan da aka kwaɓinta sai mun kama da irin ɗanya awara.
Yauwa.
Ka san musamman wanda ake sa mata attaruhu da albasan nan?
Eh, a haɗe ba.
Ita ma haka gaskiya.
Ita gaskiya dai kam. Eh, haka za ki ta yi.
Yanzu haka za a yi ta yi kenan ana bi a soya.
Yauwa, in ma garin ki ma bai ba, kina sawa ba za ki ga ya bi sama ba.
Mm. Eh.
Because bai yi danƙon yadda ake buƙata ba. Kuma idan dai baka ɗan saka ruwa haka gurin da zaka ɗauko ɗin, to gurin da zaka saka ɗin za ki ga ba zai fita daga hannunka, zai riƙa riƙe ma hannu.
Mm. Zai ringa riƙewa, mannewa a hannunka.
Yauwa, ba zai fita da wuri ba. Haka.
Masha Allah. To, masu kallon mu dai kun gani da dai takaya ganmu take kasancewa dai ba ta da wani ɓata lokaci kuma tana da sauƙi gurin yi, sannan kuma abubuwan da aka yi amfani da su Abubuwa ne da suke ƙara lafiya a jiki. Da haka kuma zan ce za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu abu na gaba da za mu yi muku bayan abin da muka gabatar muku a kashi na farko na shirin, wato takayanga. Yanzu abu na gaba da za mu yi a cikin shirin Akushi da Rufi shine ɗan da gwab. Ɗan me?
Ɗan gwadagwab.
Ɗan gwadagwab. Taɓija. Ai abin ma da wahalan faɗa.
Ɗan gwadagwab.
Zai koyi sauƙin yi?
Sosai.
To, masu kallon mu dai, kafin mu shiga cikin haɗa shi wannan ɗan gwadagwab ka'in da na'in, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi ɗan gwadagwab, ana buƙatar garin gero, tsamiya da kuma sukari.
To masha Allah, Abba Fiyano, ɗan gwadagwab.
Hajiya Fati. Haka yake.
Bismillah, ga abubuwa, ya za a fara haɗawa?
To muna buƙatar garinmu na niƙaƙƙen gero da kayan ƙanshi a ciki wanda aka yi.
Eh, ai gaskiya kayan ƙanshin, masu kallo ba ku gane ƙanshin da ake abin nan ba. Yanzu kamar shi wannan garin, in zaka yi, wani irin nau'in kayan ƙanshi ya kamata ka zuba a ciki?
Yauwa, kin ga dai muna buƙatar ɗan barkono kaɗan, kanamfari, citta da kimba.
Eh, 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 kayan ƙanshi dai na gargajiya dai na iyayenmu da kakanni.
Kayan ƙanshi dai na gargajiya da ake amfani da yawan iyaye da kakanni su ake amfani da shi. Sai ka je sai ka bayan ka surfa geronka ka ɗan baza shi ya ɗan sha an niƙa maka.
Eh, mm, mm, mm.
Shi ma garin sai ka ɗan baza shi ya ɗan sha. In ya ɗan sha bayan an niƙo shi, yauwa, in aka niƙa shi ka ɗan baza sai ka tankaɗe.
Eh, bayan an niƙo shi. Eh,
In ka tankaɗe,
eh, saboda ai daman ka san niƙa yana ɗan kaji ya ɗan wani cukus haka ya ɗan duddunƙule.
yauwa, to sai ya ɗan sha iska sai ka ɗan tankaɗe shi kuma ga tsakin ka can a gefe kuma ga nauyin ga garinka mai laushi.
Eh,
To da shi za ka zo ya haɗe da kayan ƙanshin ka a haɗe.
eh, mai haɗe da kayan ƙamshi.
Yauwa, in ka zo ka nemi wannan sai kuma ka ɗauko tsamiyarka, daman ka jiƙa yauwa, ka jiƙa ka tace sai ka zo sai ka haɗa da ita za a haɗa.
Masha Allah. Ga ruwanmu na tsamiya. To bismillah.
Amma fa shi ɗan gwadagwab ɗin fa wata tsaraba tsaraba ne da shi.
Mm. Mhm.
Ke dai kawai ki sa min ido.
To ai ni da kace ɗan gwadagwab, ni kaga aka in ka bani kawai zan ce kunun tsamiya.
Yauwa, kunun tsamiya ba?
Eh.
Eh, kunun tsamiya ne amma ba kamar yadda kika sani na kunun tsamiya namu na namu ba.
Eh. To a gwada dai mu gani yanzu me za a yi?
Yauwa, shi akwai wasu abubuwa, yauwa, akwai wasu abubuwa yanzu abin da zaki bani?
Mm.
Yauwa, ina buƙatar wannan. Yauwa, zan zuba shi a nan bani cokali. Yauwa. Yauwa. To. So kina da tsamiyanki?
Mm.
Daman kin riga kin tace tsamiya ba wai babu wani firtaci a ciki.
Mm. Mm. Ai ka ɗan jujjuya ta ma kaga na ga.
Da shi za mu kwaɓa. Yauwa, da shi za mu kwaɓa shi ainihin garin namu.
Eh. Okay.
Yauwa.
To.
Yauwa. Shi ma dai ba a son garin kwaɓin yayi ruwa sosai kamar yadda muka yi wancan.
Mai ɗan tauri-tauri ake so.
Mai ɗan tauri-tauri ake so ya ɗan yi yadda dai za ka shi ma ya haɗe jikinsa.
Mm. Okay.
Za ki ga in kika to kin gani?
Mhm.
Za ki ga bai yi ruwa da yawa ba, yauwa.
Ruwa can ba, amma dai kuma kaga wannan ya ɗan fi wancan.
Ya wancan shi wancan tauri dama ake so yayi.
Eh.
Wannan kuma haka ake buƙatarsa. Kin gani?
Mm.
Kin gani yadda yayi? To ruwanka tafasasshe.
Mm.
Bari in bari wannan haka. Na samu abin da nake so.
Gara in yayi kauri a ɗan ƙara ruwa.
Yauwa, gwanda in ƙara ruwan, yauwa, ruwan tsamiyan haka na samu abin da nake so.
Eh. Eh.
Yauwa. To amma shi inda za ki gane masa ba kar ki bar shi ya ɗan kwanta irin in ya kwanta ki zo ki zuba ruwan zafin, a'a.
Mm. Eh.
Kina juyawa haka.
Dole sai ka juya shi.
Kina juyawa, kina juyawa, kina juyawa.
Eh.
To kina gama juyawan nan to fa za ki zuba ruwan zafin ki.
Eh.
Yauwa.
Ai ni ka zan iya cigaba da juya maka ma, in ka zo za ka zuba in cire.
To shi kenan. Yauwa, kin ga ruwana yanzu ya tafasa.
Tafasasshen ruwa ake so kenan.
Tafasasshen ruwan zafi ne, tafasasshe ne na ruwan zafi ake buƙata.
Eh. Ok, to bismillah.
To, zan zuba.
Sheƙa shi kenan za a yi a ciki?
Sheƙawa zan yi, eh, sheƙawa zan yi a ciki.
To bismillah.
Allah. A kashe wutan kenan.
A ba zan kashe wutar ba.
Aha.
Zan yi amfani da ita, zan haɗa wani abu, shine mahaɗin shi ɗan gwadagwab ɗin.
To.
Zan yi amfani da ita yanzu, sai dai zan rage mata kaifi.
Amma ƙasa take, ai ƙara kake haka.
To shi kenan. To zan bar ta haka. Yawwa, shi wannan ruwan zai min amfani yanzu. Yanzu wannan sai ki bar shi a haka, ba za ki taɓa shi ba. Sai ki sake ɗauko.
Zan iya matsar da shi amma.
Za ki iya matsar da shi gefe. Yawwa, to sai ki sake Yawwa, sai ki sake ɗauko wannan garin dai, sai ki haka.
Ai bai ma tsinke ba.
Shi kuma sai ki ɗan ɗauko sukari, sukari namu.
Bismillah.
Yawwa, sukari namu. Kika ɗauko sukari sai ki zuba a cikinsa. Haka ya isa. Ki zuba a cikinsa. In kika zuba a cikinsa sai ki juya. In kika juya shi sai ki samu wani ruwan, ɗan ruwan ɗumi kaɗan, shi ma sai mu ɗan zuba a ciki haka, ruwan ba da yawa ba. Kuma sai an ɗan saka sukari. In baka saka sukarin nan ba to ba zai ba. In dai baka saka sukari ba to ba zai ba.
Shi ruwan shi baya baya kenan.
Yawwa, baya baya za ka yi shi.
Da tauri kamar wancan.
Da tauri za ka yi shi, kuma ka jujjuya, ka jujjuya, ka jujjuya, ka jujjuya sosai. Kin ga yadda ya haɗe jikinsa.
Ya haɗe jikin shi gaskiya.
To in muka tashi zan yi amfani da hannuna ne, zan saka ka ɗan jajjefa shi.
Sunan da muke gaya mishi da muna yara shi ya kwanta min.
Gaya?
Gaya. Gaya kawai dai kaga wannan. Da an sa shi kenan baya wani ɗaukar lokaci gurin dahuwan shi.
Ba ɗaukar lokaci shi wurin dahuwarsa. Ka gama sai shi ma sai ka rufe shi. Sai ka ɗan bashi ɗan lokaci. In ka bashi lokaci zai ɗan taso sama.
Da ya tafaso ɗin nan.
Sanda kana sawa za ki ga yana yin ƙasa. Amma da zarar ka ya ɗan tafaso yayi abin da zai yi, sai ka wannan ɗinsa.
Eh. Eh.
To za mu ɗan bashi lokaci minti 1 zuwa 2, sai mu ɗauko shi kuma sai mu sheƙa shi akan wannan kunun.
Wannan.
Sai mu juya.
Eh. Masha Allah.
To kin ga bambancinsa da wancan kunun, shi babu wannan.